To madalla, yanzu kuma ga labarin bi da bi. Aƙalla jami'an sa kai 11 'yan bindiga suka kashe a ƙaramar hukumar Alkaleri ta jihar Bauchi. A wani yanayi da ba safai aka saba ganin hare-hare a wannan yanki ba, wanda ke matsayin guda cikin yankunan da aka gano albarkatun man fetur a arewacin Najeriya. Mazauna yankin sun ce 'yan sa kan da aka kashe jami'ai ne da ke gadin gonakin da ke gab da wajen haƙar man da ke yankin. Dangane da wannan muka nemi ji daga Suleiman Muhammad Alkaleri, mazaunin wannan gari, ga kuma abin da yake cewa.
Gaskiya ƙaramar hukuma Alƙaleri ƙaramar hukuma ne da har ga Allah ta jima ba ta samu ire-iren waɗannan matsaloli da ya shafi rashin tsaro da sauransu ba. Kuma kusan za a iya cewa ma gari ne da ba ta samun yawaitan rashin tsaro ɗin. Amma abin baƙin ciki, kwana 1 zuwa 2 da ya gabata, 'yan bindiga waɗanda ba a san ko su wane ne ba sun shigo ƙauyukanmu na nan Alƙaleri, musamman Duguri, Mansur da kuma dajin Mada. Wadda waɗannan ƙauyuka ƙauyuka ne da suke zaune ƙalau, amma 'yan bindiga sun shige su. 'Yan bigilanti na yankin sun yi ta ƙoƙarin artabu da su wajen ganin cewa sun samar da tsaro a yankin ba tare da su 'yan bindiga daɗin sun auka wa mutanen da ke yankin ba. Abin takaici kuma, a wannan artabu ɗin sun yi nasarar kashe 'yan bigilanti wajen mutum 15.
Suleiman Muhammad Alkaliri. To a wani labarin makamancin wannan, mayaƙan Boko Haram sun ƙaddamar da wani sabon hari kan shingen jami'an rundunar sojin Najeriya da ke ƙarƙashin runduna ta 27 a yankin Buniyadi da ke ƙaramar hukumar Gujiba ta jihar Yobe, inda suka kashe dakarun guda huɗu. Harin na zuwa ne ƙasa da sa'o'i 24 bayan ganawar gwamnonin jihohin arewa maso gabashin ƙasar, inda suka mayar da hankalin tattaunawar tasu kan batun tsaro da ya addabi yankin. Wannan na ƙara tabbatar da ta'azzarar rashin tsaro a sassan Najeriya, inda a jihar Sokoto ma 'yan ta'adda na Lakurawa suka kashe maharba 13. Bankin Duniya ya nuna damuwa kan yadda talauci ke ƙara ta'azzara a Najeriya. Yana mai cewa kaso 75.5 na al'ummar ƙauyukan ƙasar na rayuwa cikin matsanancin hali da ya zarce talauci. Hawa Halliru ta haɗa mana rahoto.
Cikin rahoton talauci na watan Afrilun 2025 a Najeriya da Bankin Duniyar ya fitar, ya ce duk da cewa sama da kashi 41 na al'ummar ƙasar na rayuwa cikin talauci, amma lamarin ya fi kamari a yankunan karkara saboda matsalolin tsaro, rashin ci gaban tattalin arziki da dai sauransu. Daha Muhammad Yusuf magidanci ne da karamar hukumar Kaugama a jihar Jigawa, ya bayyana mana halin da suke ciki.
Kamar mu da muke kauye, manoma suna cikin wani hali. Alal misali, gurin da zaka iya samun kamar buhu 50, to idan ka yi shi haka bai wuce ka samu buhu 5 ba. A karkara yanzu halin da ake dama wuce a misalta.
Jamilu Isa 'yar Katsina shi ma magidanci ne kuma manomi daga karamar hukumar Bungudu a jihar Zamfara.
Yanzu saboda wannan matsanancin matsalar tsaro da ta sha mutane kai, to mutane sun haɗa cikin halin la haula wala quwwata. Yanzu ka wannan ni da kike magana da ni, akalla ina iya noma buhu 150 zuwa, to yanzu na shekara 4 ban yi buhu. Ya za a yi a ce ba za a yi fama da matsalar talauci ba wanda yake matsananci ga mutane?
To ko yaya masana ke kallon wannan batu? Dr. Isa Abdullahi masanin tattalin arziki ne daga Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Kashere.
Masana suka ce in kana neman talauci, to ka nemi ƙasar da ba ta iya ciyar da kanta. In ba mun tsaya mun yi amfani da damar mu ba, zinari na cin kasuwa a duniya, yana ba da dukiya ma fiye da man fetur. Noma da kiwo suna ba da arziki, mu tsaya mu gyaggyara su, sannan mu ilmantar da 'ya'yanmu, kar mu zamanto mutane masu jahilci. Wannan abu zai yaƙi talauci a cikin ƙasa.
Ko a baya-bayan nan sai da Bankin Duniyar ya yi hasashen cewa al'ummar Najeriya za su ƙara fadawa cikin ƙangin talauci mafi muni cikin shekaru. Hawa Gwangwazo a RFI Hausa.
To har yanzu muna Najeriya, gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya shirin mayar da 'yan gudun hijira 6,000 zuwa garuruwansu na asali a ƙananan hukumomin Dikwa da Mafa na jihar. Gwamnan da kansa ne ya sanar da hakan yayin wata ziyara da ya kai sansanin 'yan gudun hijira na Muna da ke tsakiyar birnin Maiduguri, mafi girma a jihar da ya ƙunshi mutane 11,000. A cewar sa, kwashe 'yan gudun hijirar da kuma mayar da su garuruwansu ya zama wajibi la'akari da yadda ayyukan laifi suka yawaita a cikinsa. Gamayyar jam'iyyun adawar Ghana sun gudanar da zanga-zangar lumana domin nuna rashin amincewarsu da dakatar da shugaban alƙalan ƙasar da shugaban ƙasa ya yi. Abdullah Shamun Bako na ɗauke da rahoto a kai daga Accra.
Zanga-zangar da aka soma daga babbar shalkwatar alƙalanci na ƙasa, wato Supreme Court, Ya kammalu ne a babbar fadar shugaban ƙasa ta Jubilee House, inda ɗaukaci manyan jam'iyyar NPP daga mayar jam'iyyun siyasa suka gabatar da ƙorafinsu zuwa ga fadar shugaban ƙasar da cewar matakin da masu baiwa shugaban ƙasar shawara da shugaban ƙasar ke ɗaukawa na dakatar da shugaban alkalai na ƙasa Madam Torkornoo ya take doka. A bisa hakan a yi nazari. Ga dai bayanan da mataimakiyar daraktan sadarwar jam'iyyar NPP, Hajiya Rabi Salifu, ta yi.
Mata ne ta zama Chief Justice in Ghana. Ita matan nan ba wanda ya ce da mata da mugun aibi. Yau don kun zo kuna son ku zo ku yi makircin ku cikin wanga ƙasa, kuna son ku jaja su tankan za su jawon su jawon su jawon su su samu hanya su yi abin da za su yi kenan.
Kana kuma daukacin waɗanda suka halarci wannan zanga-zangar sun tofa nasu albarkacin baki kamar haka.
Mun zo saboda CJ mu ne.
Me kuke gani ake da bai da kyau?
Abin da muka gani bai da kyau ne, tana ƙoƙari. Kuma cirewanta da suka yin na mu ba mu gane ba.
Barakatu, yanda sista na ta faɗi haka nan ne. Matan kuma ba mu ga irin laifinta ba. Inda an ka ce za a cire ta, shi yasa shine ba mu understand ba, muka ce no. Mu ma za mu fito ya so mu yi demonstration don ta zama muna mace.
Masu zanga-zangar kuma na korafin cewar shugaban ƙasar na neman fidda shugaban alkalai daga muƙaminta ne saboda yana neman ya yi wa'adin tazarci. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
To yanzu kuma bar matsallaka jamhuriyar Nijar, inda shaguna sama da 100 suka ƙone ƙurmus a wata gagarumar gobara da ta auku a guda daga cikin cibiyoyin sarrafa zinari a gargajiyance da ake kira da gidan daka da ke yankin Tabelot na arewacin jamhuriyar Nijar da yammacin jiya Lahadi. Ko da yake babu wanda ya rasa ransa ko kuma jikkata, mahukunta a yankin sun ce an tafka asara mai yawa. Wannan malamin guda ne daga cikin waɗanda suka shaidi lamarin, ya yi mana ƙarin bayani.
Lokacin da gobara ta tashi lokaci ne wanda ana cikin hada-hada, duk mutane wanda suka ankare sun samu sun fice daga rumfunan su, tunda gas ne ke tashi yake ƙara yana tashi sama, yana za a iya cewa ba a samu asarar rai ba. Shi gidan dakan kan shi na wannan gunduma ta Tabelot waje ne na hada-hada, ana cuwa-cuwa da yawa ta ɓangaren kasuwanci da harkar zinariya. Sannan waje ne babban waje inda ake hada-hada kuɗi. Abinda hukumomin suka ce, gobarar ta yi ɓanar da aka yi.
Guda daga cikin waɗanda suka shaidi gobarar da ta auku a jamhuriyar Nijar. Ƙawancen da ya haɗa matasa da ke fafutukar dawo da malukan turbar dimokuraɗiyya ya gudanar da wani taron gangami a birnin Bamako, inda ya nuna adawarsa da duk wani yunkurin rusa jam'iyyun siyasa da kuma baiwa Janar Assimi Goita damar ci gaba da mulki har tsawon shekaru 5 ba tare da an gudanar da zaɓe ba. Muktar Usman C shi ne jagoran ƙawancen ƙungiyoyin matasa da ke gwagwarmayar dawo da malukan turbar dimokuraɗiyya, ga abin da yake cewa.
C'est un message fort que nous lançons. Nous lançons un message à tous les
Wannan babban saƙo ne muke isarwa ga duk masu kishin dimokuraɗiyya. Muna kira da su ƙara ɗaura ɗamara, saboda wannan lokaci ne na fafutuka har sai dimokuraɗiyya ta tabbata a Mali. Mun tsara wannan zama ne domin jaddada matsayinmu a game da muhimmancin dimokuraɗiyya da kuma ba ta kariya. Wannan haɗuwa ce da ke ƙara tabbatar da cewa har yanzu akwai ɗimbin mutane a Mali waɗanda ba za su taɓa yarda a kawar da ƙasar daga tsarin dimokuraɗiyya ba. Mu ba ma daga cikin waɗanda ke kare mutane. Gwagwarmayarmu ita ce mu kare muradan ƙasa, amma ba na wasu ɗaiɗaikun mutane ba. Manufarmu ita ce jajircewa don kare abubuwan da za su kawo wa ƙasa ci gaba. Wannan kuma shine za mu tabbata a kai.
Muktar Usman C. Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta yi watsi da ƙarar da Sudan ta shigar gabanta, wadda ke zargin haɗaɗɗiyar daular Larabawa da rura wutar kisan ƙare dangin da ake yi a yankin Darfur ta hanyar tallafawa 'yan tawaye da makamai, inda ICJ ɗin ta bayyana cewa Sudan ta gaza gabatar mata da ƙwararan hujjoji. Ga Shamsiya Haruna ɗauke da ƙarin bayani.
Kotun dai ta amince da hujjojin da haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta gabatar mata, abinda ta ce ya bata ƙwarin gwiwar watsi da buƙatar Sudan na ɗaukar matakan gaggawa. Tuni haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta yaba da hukuncin kotun tare da bayyana matakin a matsayin nasara. Sudan dai na zargin haɗaɗɗiyar daular Larabawa da baiwa 'yan tawayen RSF makamai wanda ke yaƙi da sojojin ƙasar a yaƙin basasar shekaru 2. Duk da cewa haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta musanta wannan zargi, amma wasu ƙwararru na Majalisar Ɗinkin Duniya da 'yan Majalisar Dokokin Amurka sun tabbatar da zargin da ake mata. Arewacin Darfur dai ya kasance tamkar wani dandalin yaƙi inda mutum aƙalla 542 suka rasa rayukansu a cikin makonni ukun da suka gabata, a cewar rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya.
Kuma akasarin wannan yanki na ƙarƙashin ikon 'yan tawayen RSF.
To wannan dai yana zuwa ne daidai lokacin da dakarun na RSF a Sudan suka kaddamar da wani sabon hari ta sama a kan rumbunan adana man fetur da ke yankin Port Sudan na gabashin ƙasar. Fayafayen bidiyo sun nuna yadda harin ya tayar da gobara a yayin da bakin hayaki ya turnike sararin samaniya a wajen da ke zaman matattarar man fetur ɗaya tilo da ta rage ba a lalata ba. Mayaƙan M23 sun ƙwace iko da garin Luyasange, lamarin da ya sanadin mutuwar mutane 17 ci har da sojojin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo guda bakwai. Harin na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da tattaunawa da masu ruwa da tsaki kan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin na M23. Bayanai sun ce kafin ƙwace iko da garin sai da aka yi zazzafar musayar wuta a tsakanin sojoji da mayaƙan na M23 a garin da ke gabar ruwan Edward na gabashin ƙasar. Mayaƙan M23 sun ƙwace iko da mafi yawan ƙauyukan da ke gabashin ƙasar, abinda mai magana da yawon gwamnati ya kwatanta da cin zarafin yarjejeniya da kuma cin amana. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Majalisar Tsaron Isra'ila ta amince da faɗaɗa kai hare-hare yankunan Gaza don mamaye yankin na Falasɗinu bayan da rundunar sojin ƙasar ta sake gayyato dubban sojojinta da ke cikin shirin kota kwana domin ci gaba da yaƙin. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Majalisar, wacce ta ƙunshi Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu da ministoci da dama, kai tsaye dukkaninsu suka amince da shirin ci gaba da kai hare-haren yankin na Gaza don kawar da shugabancin Hamas da kuma kwato mutanensu da aka yi garkuwa da su. Wannan da yana zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙungiyoyin agaji suka sha yin gargaɗi game da yadda ayyukan jin kai ke ci gaba da taɓarɓarewa a yankin, lamarin da suka ce na barazanar sake fuskantar yunwa sakamakon sama da watanni 2 kenan Isra'ila ta dakatar da shigar da kayan agaji. A dai ranar 18 ga watan Maris ne Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare yankin Gaza bayan gaza cimma wata yarjejeniyar tsagaita wuta ta watanni 2 tsakaninta da Hamas. Wani jami'in ƙasar Isra'ila ya ce abin da suke shirin cimmawa a wannan sabon shiri nasu shine ƙwace ikon yankin na Gaza da kuma korar jama'a su koma yankin kudancinsa.
A gaishe da Kamis Sali. Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara shirin garan bawul a tsare-tsarenta wajen haɗe wasu manyan hukumomi domin iya ci gaba da aiki mai inganci a cikin yanayi na ƙarancin kuɗaɗe, kamar yadda yake kunshe a cikin wata sanarwa daga manyan jami'an hukumar da aka ɗora wa alhakin sake fasalin majalisar. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan na zuwa ne a matsayin martani ga kalubalen da hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya ke fuskanta, musamman ma saboda matakin Amurka na rage kuɗaɗen tallafi ga ƙasashen waje, wanda ya matakar tasiri akan ayyukan jinkai, lamarin da ya tilasta wa majalisar sake nazari akan ayyukanta da yadda take kashe kuɗaɗe. Jami'an sun ba da shawarar haɗa hukumomi kamar hukumar samar da abinci, asusun kula da ƙananan yara, hukumar lafiya da hukumar kula da 'yan gudun hijira a cikin wata hukuma guda da za ta kula da ayyukan jinkai. Wannan garan bawul ya haɗa da sauya tsarin kasafin kuɗin majalisar daga na shekara 2 zuwa na shekara 1 da zamar tabbatar da tafiyar da harkokin majalisar cikin lokaci kuma da inganci. Aikin sake fasalin majalisar ya ta'allaka ne akan inganta tsarin samar da kuɗaɗen gudanar da